Gabansa. Yanzu ba nan muka zauna muka ma wancan shugaban dan kogon, shugaban kogorar di ba, muka mishi fata-fata, muka ce ya je Iran an so shi'a ba. To yanzu sai gashi muna faɗi, mutane ba zan iya irga adadin mutanen da suka kira ni suna kalubalanta na, suna cewa kai malam ka cika shari, kai matsalan kan zaka faɗi magana sai ka yi shari. Amma yanzu ya fito ya faɗa da bakinsa, ya ce shi a yake yi da kanshi, ba wanda ya tilasta shi. Na da audio a wayana, da kanshi ya fito yake cewa yanzu yana neman Iran ta kawo masa ɗauki. Ya ce Iran ta yake jira ta kawo musu ɗauki, kuma ya ce na rantse da Allah, Iran ta fi Saudiya so 1000 a wajen shi. Iran ta fi mishi mahaifan Annabi Muhammad, ɗakin Ka'aba da ke wajen da muƙamin Ibrahima. Ƙaryansu suka ce ma Sayyidina Aliyu a cikin shegantakan da suke yi, mutumin da suka ce wa Sayyidina Aliyu a cikin Ka'aba aka haife shi. To tunda a cikin Ka'aba aka haife Sayyidina Aliyu, ina ne ya kamata ka fi so? Sai suka ce kuma ba nan ne suke so ba, Iran suke so. Kaga tafka, kaga warwara. Ya fito ya faɗa yake cewa shi gaba ɗaya yanzu ma shi da ana nuku-nuku, yanzu gaba ɗaya an fito kawai. Ya ce shi su Iran ɗin ma ba su iya yaɗa shi an yadda ya kamata ba. Abin da ya ga haka nan. Eh, ya ce ya kamata inda za su bi salo irin nashi, shi'a za ta shiga ko ta ko ina. Yanzu yana faɗi yana cewa yanzu Iran ta kawo musu ɗoki. Dama kuɗi suke nema, wallahi kuɗi yake nema. Duk abin duniya ne kawai gama girma da kuɗi. Yanzu ba ta tabbata ba. Yanzu saura wanda yake shakka ya gane cewa ba ƙarya muke yi ba. Yanzu ta tabbata, abin da muka faɗa ta fito fili. Yasa in dai mun faɗa abu, in dai ka ce ƙarya ne, ka saurara, ka ba da lokaci ka gani, za ga komai ya fito fili akan haka. Allah ka raba mu da bacewa bayan shirya. Mutum yana kan shirya, ana tunanin shi yana da ɗan sauƙi-sauƙi, sai ya ƙara dilmiyewa. Illan san duniya kenan. Idan malami ya sa ma kansa san duniya da kuma san girma, ka halaka. Ba abin da ba za ka shiga ba, ba tarkacen da ba za ka ɗiba ba. Kana son jama'a, kana son ka sami girma, kana so ka samu kuɗi, a shikenan kuma yi shedan ya riga ya samu akalanka. Da zaran wayan na wani wayancan sun nuna ma kuɗi, shikenan za su ja ka. Ko kan gaskiya kake sai ka kife. Yasa abin da ya kamata malami ya ɗauke ma kanshi mataki, inda Allah ya aje ka, ka tsaya. Ka tsaya akan matakin da Allah madaukakin sarki ya aje ka. In ma talaucin ne, ka yi haƙuri da talaucin, ka ci gaba. Akwai arziki a lahira, ko kuwa? Arzikin lahira kuma shine ma inda kum yanfadu wa ma inda Allahi mai baq. Abin da ke hannunku zai kare, amma abin da ke hannun Allah fa, duk da wuruwurin da kake yi, kai nan, kai nan, kai nan, ba za ka taba cinye arziki ba, za ka taba mutuwa ba sai ka cinye arzikinka. Kuma ba za ka ci arzikin wani ba, naka za ka ci. To ina amfanin wuru-wuru, kai nan, kai nan, kai nan, kai nan? Duk hanyar da suka bi ba mai ɓullewa ba ne. Kuma ina muna nan da ka za ga abin da zai faru a ƙasar nan. Rikici ne sai ya taso su gaba, sai ka sha mamakin abin da zai faru. Ba dai sun ce hanyar da suka ɗauka ba kenan ko? Wallahi ina mai tabbatar muku dara sai ta ci gida, sai ka ga rigima ta kaure tsakanin mutanen Zakzaky da shi, sai an yi uwa ka ubanka tsakaninka da su. Ai matsala ce ta mulki. Kana ganin Zakzaky an kulle shi, zai fito wata rana, kuma in ya fito za ka ga me zai faru, za ka ga me zai faru. Ai duk wannan shiri tun da yake ya ga Zakzaky a kulle ne, da zaran Zakzaky ya fito ya san matsala ne. To daga nan ne za a fara rikici, shi ma a matsayin shi na shugaba. To kuma ka san takobi bibi haɗuwa a cikin me kube ɗaya. Allah ta'ala ka shirya. To sai yake cewa haza huwa al-asalu salis, wato ainihin wannan shine. Wa qala ta'ala, Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi waqtilaf.